مكية وهي 134 آية.
Na'am.
بسم الله الرحمن الرحيم. طه ما أنزلنا عليك القرآن لتشقى.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Da sunan Allah mai rahama mai jin kai. Suratu Tahe, wannan sura mun shiga sabuwar sura kenan, ana kiran suran Tahe. Makiya, a Makka aka saukar da ita. Duk aya, duk sura da aka saukar kafin hijira, kafin manzon Allah ya hijira, ba sai a cikin Makka ba, a ko ina ne ayan ta sauka, to ana kiran wannan sura Makiya. Bayan manzon Allah ya hijira kuma zuwa Madina, ko a cikin Madina ko a wajen yaƙi ko a cikin gidansa ne ko a ina ne, ana kiran wannan madaniya. Wannan makiya wato a Makka aka saukar da ita. Hiya 135 aya, ayoyinta wato 135, haka ne? Wa mawdu'uha ar-ra'isi, abin da take karantarwa, inna dina Allah yusr, addinin Allah mai sauƙi ne, la mushaqqata, babu wahala, fawqa taqa fihi, gwargwadon samun iko a ciki. Addinin Allah mai sauƙi ne. Kowa kaga ina wahala addini, bai san addinin ba ne. Mai sauƙi ne. Da safe kurun ka tashi kai sallah raka'a biyu ko bayan kai raka'atan al-fajr, manzo Allah yana cewa raka'atan al-fajr khairun min ad-dunya wa ma fiha. Sallar raka'atan al-fajr ladansa yafi a baiwa mutum duk duniya da abin da ke cikin duniya gaba ɗaya. Kai sallar raka'atan al-fajr raka'a biyu, kai sallar farilla raka'a biyu. Bayan ka gama, in azhur ya zo, kai sallar azhur raka'a huɗu, kai tasbihi, kai addu'a, ka tashi. In la'asar ya zo, kai raka'a huɗu. In magariba ya zo, kai raka'a uku. Idan isha ya zo, kai raka'a huɗu, kai shafa'i da wuturi, ka je ka kwanta, shikenan magana ta kare. Idan mutum ga ya wuce waɗannan fa, bayan ya yi sallan kuma ya zo ya shimfiɗa farin kyalle, ya daddage da carbi, zai yi lazumi, zai yi wazifa, wannan shi ɗora wa kansa, Allah bai ɗora masa wannan ba. Addinin Allah mai sauƙi ne. Kada mutum kuma ya jira wata biyu zur ya ce wa duk sai azumi, ce wani aba ai azumi wata biyu ke yi, kafin azumi ya kama da wata biyu sai wai ya sunan watan ma, eh?
Rajab.
Wai azumin mene ne?
Azumin gyatiri.
To manzo Allah bai taba tara wata biyu na azumi tun ba. Haka wannan addini mai sauƙi ne. Mai haka bai san addini ba ne, wahar da kansa yake yi. Saboda haka addinin Allah mai sauƙi ne. Sai Allah ya ce Bismillahir rahmanir rahim, sai ya ce taha. Wannan kalma taha, wato Allahu a'lamu bi muradihi bi dhalik, Allah shi ya san abin da yake nufi da jera waɗannan harfa haka nan. Wasu malamai suna cewa ma'anan taha wato manzon Allah sallallahu alaihi wasallam duk dare ya matsa wa kansa don a nuna addini mai sauƙi ne, amma shi duk dare don ganin shi aka saukar da wannan littafin alkur'ani, shi Allah ka shi aiko shi domin shiyar da mutane, ya kamata ibadan sa yafi na kowa. Saboda haka duk dare bai bacci, sallah yake yi har kafansa suka kumbura, har bai iya tsayawa kan kafan guda biyu, sai ya tsaya ɗaya ya daga ɗaya. Sai Allah ya ce masa taha, taka ƙasa ya Muhammad, ma anzalna alayka alqur'ana litashqa, ba mu saukar da wannan littafin alqur'ani gare ka domin ka wahal da kanka ba. Na'am.
إلا تذكرة لمن يخشى.
Lakin anzalna, mun saukar da wannan littafin alqur'ani tadhkiratan, wato ya zan wa'azi ne liman yakhsha, ga wanda yake tsoron Allah. Na'am.
تنزيلا ممن خلق الأرض والسماوات العليا.
Wanda ya saukar da wannan littafin alqur'ani shine ya ce tanzilan mimman khalaqal arda, wanda ya halicci sama, wanda ya halicci ƙasa, was samawatil ula, da sama madaukakiya, shi ya saukar da wannan littafin alqur'ani. Wanda ya halicci ƙasa da ake takawa, ya halicci sama madaukakiya, shi ya saukar da wannan littafin alqur'ani. Saboda haka duk da kai fara da littafin ba za ka iya ba, zai iya kama ka ta sama ko kuma ya kama ka ta ƙasa. Na'am.
الرحمن على العرش استوى.
Wanda ya saukar da wannan littafin alqur'ani ar-rahman, wato mai tausayi ne, alal arshi stawa, ya daidaita ga al'arshinsa daidaita wanda ya dace da shi. Na'am.
له ما في السماوات وما في الأرض وما بينهما وما تحت الثرى.
Wanda ya saukar da littafin alqur'ani nan, lahu ma fis samawati wa ma fil ard, duk abin da ke cikin sammai da ƙasa nashi ne, ba na kowa ba, nemi alheri a wajensa. Wa ma bainahuma, da abin da ke tsakanin su, wa ma tahta thara, har abin da ke ƙarƙashin ƙasa ma duk na Allah ne, ba na kowa ba. Na'am.
وإن تجهر بالقول فإنه يعلم السر وأخفى.
Ya ce wa in tajhar bil qawli, har in ka bayyana maganarka, fi dhikri, cikin zikiri da kake yi, kana yawo a titi, la ilaha illallah, la, wai don a san kai mai addini ne, mai zikiri ne, eh? Fallahu ganiyun an jahri, Allah ya wadatu ga barin bayyana zikirinka, kuma ba haka Allah ya ce ayi ba, don ba za ka iya yawo kana kira sunan ubanka kana yawo akan titi ba. Don me? Saboda kana ganin girman ubanka. Don me kake yawo da sunan Allah haka? Kaga wulakanci kake wa sunan Allah, ba girmamawa ba ce. Sai Allah ya ce fa innahu ya'lamu sirra, Ubangiji ya san abin da ke ɓoye, wa akfa, ya san abin da yake cikin zuciya ma Allah ya sani.
Na'am.
الله لا إله إلا هو له الأسماء الحسنى.
Allahu Allah la ilaha babu abin bautawa da gaskiya sai shi, lahul asma'ul husna, kyawawan sunan naki masu ma'anoni 99, 99, alwarid bihal hadith, wanda hadisi ya zo da su, wato lahu duk suna ga Allah. Shine muka karanta ko? Wallahu alladhi la ilaha illa huwa ar-rahmanur rahim al-malik al-quddus al-quddus as-salam al-mu'min al-muhaymin al-aziz al-jabbar al-mutakabbir al-mutakabbir al-khaliq al-bari al-musawwir al-ghaffar al-qahhar al-qahhar al-wahhab ar-razzaq al-fattah al-alim al-qabil. Ga sunan wajen 99 sunayen Allah ne. Idan kana da damuwa in kai sallah zauna ka kira sunayen ka roki Allah, Allah zai biya maka buƙata. Na'am.
وهل أتاك حديث موسى؟
Sai Allah yana tambayan Annabi sallallahu alaihi wasallam ce shin labarin Musa ya zo maka kuwa? Kamar ka zo kana so ka bai mutum wani labari, sai ka fara masa da wani abu, sai ka ce masa shin labarin wani ya zo maka kuwa? Kaga da farko zai yi turus, bai so kuma ya ji ko menene ko wannan ya zama kamar ki, kamar mabudi kenan na labarin. Sai kuma me?
إذ رأى نارا فقال لأهلهم كثوا إني آنست نارا لعلي آتيكم منها بقبس أو أجد على النار هدى.
Na'am. To Annabi Musa lokacin da ya bar Masar, ya gudu ana nema a kashe shi, sai tafi Madayana. Ko da ya zo Madayana shikenan sai ya tadda waje da alaihi ummatan minan nasi ya
ووجد عليه أمة من الناس يسقون.
sai ya tadda mutanen garin kowa zo da dabbobinsa, ana sha da dabbobi. Da yammaci ne da ya zo sai ya tadda mutanen garin kowa da dabbobinsa, wato suna kore dabbobin nan suna ba su ruwa su sha. Sai kuma me ya faru?
ووجد من دونهم امرأتين
Sai ya tadda waɗansu 'yan mata kuma guda biyu.
تذودان قال ما خطبكما؟
Suka suna can gefe da lullubinsu, sai kalle su ga alaman waɗannan kamammun mutane ne, masu addini masu natsuwa ne, ga su can gefe su biyu ga kuma dabbobinsu. Sai ya tashi sai ya je wajensu. Ƙala sai ya ce musu ma katbukuma, me ke tafi da ku, menene babban al'amarin ku, me ya ajiye ku a nan? Ga mutane na baiwa dabbobinsu ruwa, ko kun zauna da dabbobinku kuna tsaye kun sawa dabbobin ido kuna kallon mutane kuma. Me suka ce?
قالتا لا نسقي حتى يصدر الرعاء.
Sai suka ce a'a, ba za mu je mu sha da dabbobin mu sai waɗannan mutane wato sun sha sun fita, don ba mu son ma kaza mace bai kamata ta riƙa shiga, mace mai addini bai kamata ta riƙa shiga cikin maza irin wannan ba. Ba ka sa muka koma gefe, idan waɗannan sun gama mu kuma sai mu je mu sha da dabbobin mu. Na'am.
وأبونا شيخ كبير.
Sai suka ce babanmu wato dattijo ne babba, ya tsufa, wannan aiki ba zai iya ba, inda zai iya shi zai zo, ya zama dole ne muke yi mu ma.
فسقى لهما ثم تولى إلى الظل.
Shi kan sai ce to ku bani wuri. Dabbobin fa da yawa, sai ce ku bani wuri. Shikenan sai ya kora dabbobin, sai ya tura su kawai suka je suka sha. Daga ne da yake zuwa kawai ka san mutumin da yake da ƙarfi. To kuma an ce ba wasu mutane suna wasu malamai suka ce a'a ba a nan sha da dabbobin ba, akwai wani rijiya babba. Rijiyar din akwai dutse, dutsen sai mutane 40 sun taru da kyar su daga dutsen, sannan wato a sha da dabbobi a wannan rijiya. Da zuwa kurin sai ya daga dutsen sai ya jefa shi can gefe, sai ya turo dabbobin suka zo suka sha ruwa a nan. Da suka sha suka sha suka sha suka gaji ya ishe su, sai ya ɗauko dutsen wanda mutane 40 farke za su daga, sai ya zo ya rufe shi kadai. Shine ya ce fasa kela kuma sai ya shayar da su dabbobin nan nasu, sun mata walla ila zilli, sai ya koma ya zauna kuma a gindin inuwa. Kun san bako ne ya zo da shiga cikin gari kenan, sai ta daga abin da ake yi, sai ya yi wannan taimakon kuma kwanansa wajen takwas bai ci abin nan, kwanansa wajen takwas tafiyan da ya yi wajen an ce wajen kwana takwas ne da ya shayar da su dan yunwa fa yi wannan aikin ma. Sai ya koma ya zauna a gindin bishiya. Me ya ce?
فقال رب إني لما أنزلت إلي من خير فقير.
Sai ya ce Ubangiji ni abin da ka saukar min na alkhairi na abinci fakir, ina bukatan a ƙara min ya Allah, ina bukatan abinci, ina bukatan abin nan taimako da gare ka.
فجاءته إحداهما تمشي على استحياء.
Saboda haka yanzu kaga wato ya dawo ya zauna ko bai ce ku bani lada ba, don Allah ya abinsa. Idan kai aiki don Allah, Allah shi zai saka maka. Allah ina iya saka maka a nan duniya in ya ga dama ya fara saka maka daga nan ka tafi lahira kuma ya saka maka sosai. Idan kai alkhairi wato Allah na iya saka maka a inda kai alkhairi. In Allah bai ga dama, Allah bai ga dama sai ya bari sai ya kai ka wani gari sai ya je ya saka maka. Haka ma an kai wa dan uwanka sharri, kana tsammanin ba wanda ya sani sai kai kawai, ko da ka ga ba abin da ya same ka, Allah bai barka ba. Allah in ya ga dama ba zai kama ka a nan ba, sai ka je wani gari kawai sai Allah haɗa ka da wani ya kama ka ya matse ka, ka yi kashi da fitsari. Saboda haka su waɗannan 'yan mata sun kora dabbobinsu sun tafi gida, har uban ya tambaye sai ya ce ya kuka zo da sauri yau? Sai suka bashi labari, ai kaji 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 wani bawan Allah muka samu mai ƙarfi, dutsen nan baba da mutane wajen 40 ke ɗagawa, har ma ba a so a je a ɗaga dutsen saboda akwai wahala, ɗagawa ma da mayarwan aiki ne.
Mutumin nan da zuwa sai daga dutsen da hannu ɗaya baba ya kora mana dabbobi, ya shayar mana da su, sai ya rufe. Shikenan sai ya sa muka zo da sauri. To shi Annabi Musa ya dawo ya zauna a gindin bishiya abinsa. Sai uban ya ce ki je ki kira mun shi. Faja'at ihdahuma, wa ya ce da kanuwa, uwansu ɗaya ubansu ɗaya, faja kuma ƴan mata ne. Faja'at ihdahuma, sai ɗaya daga cikin su ta zo masa. Tamshi tana tafiya alastihya'in, wato ga ta cikin kunya kawai. Dama mace mai addini za ka ganta cikin kunya ne kullum, in tafiya take yi da ganinta wato ka san wannan mai addini ce. Ba ruwanta da irin surutu ko waɗansu maganganu, wato cikin natsuwa da ganta kuma kanta a ƙasa ne. Da ta zo mai ta ce,
قالت إن أبي يدعوك ليجزيك أجر ما سقيت لنا.
Wato sanda take zuwa ɗin nan, da ya daga ido haka ya ganta sai kawai sai ya sa kansa kuma a ƙasa. Kaga ba kaman kai ba ne ko kuwa ne, sai kai ta yaƙawa kuma wace ce wannan ne? Duk abin da kake yi ka bari, har ma an ta zo kusa hajiya, to hajiya an ga kai ta haji. Kaga wannan da nan ake gane fasikai. To saboda haka sai sun kui da kansa. Kala da zuwa sai ta ce inna abi ya da'uka, babana yana kiranka, li yajziyaka ajra ma saqaita lana, domin ya saka maka da sakamakon irin abin da kai mana. Wannan aiki da kai mana share dabbobin nan, babana ya ce in kira ka don ka je ya saka maka. Shikenan sai ya tashi, amma ba da niyyar ya je karɓi ladan ba, da niyyar ya amsa kiran wannan dattijon din. Domin su ce dattijo ne kuma babba, ya saboda haka ya kamata ya je don ya ji abin da ya sa ya kira shi, amma ba don ya je karɓi ladan ba. Me ya faru?
فلما جاءه وقص عليه القصص.
Lokacin da ya zo wajensa, wa qassa alaihi alqasas, sai ya bashi labarin fitowarsa. Yace aini sunana Musa, daga ainihin Masar nake, Fir'auna ne yasa a kashe ni. Yace duk inda nake a neme, duk inda nake a neme ni a kashe ni. Shine Allah ya turo wani daga cikin mutanensa ya ban labari cewa in fita. Shi yasa na kama hanya daga Masar nake. Yau rabon da Masar wajen kwana 8 kenan. Da ya bashi wannan labari gaba ɗaya sai ya ce masa me?
قال لا تخف.
Sai ya ce to kada ka ji tsoro, ka kwantar da hankalinka.
نجوت من القوم الظالمين.
Ya ce ka tsira daga mutane azzalumai. Fir'auna bai da mulki a nan, mulkinsa a Masar ne, nan ko wajen nan kuma Madayana ne, saboda haka bai iya shigowa nan, nan ba kasansa ba ne. Sai kuma me?
قالت إحداهما يا أبت استاجره.
Shikenan ɗaya daga cikin su sai kuma ya koma, wato kenan abin nan an bar shi kuma ya kuma ina shawara da ƴaƴansa. Ka san kullum uba mai hankali bai da abokanan shawara sai ƴaƴansa, in masu hankali ne zai ajiye su ya shawara da su. To ina shawara da ƴan matan yanzu. Qalat ihdahuma, sai ya ce musu me kuka gani game da wannan mutum? Shikenan sai ɗayan sai ta bashi labari, ta ce ai baba san da naje kiransa da ya daga ido haka ya gani sai sun kui da kansa a ƙasa. Kuma san da muka taso muna zuwa da shi sai ya ce ni in dawo bayansa, ya ce in riƙa gwada masa hanya kawai, bai so isa ne a gaba baba. Wannan amintaccen mutum ne, wannan zai riƙe amana, wannan mai addini ne, wannan tsatsen mutum ne, kuma gashi da ƙarfi baba. Ka dubi dutsen da mutane 40 ke tura dutsen tukun sannan a zo a sha ruwa, amma da zuwa kurun da hannu ɗaya da ya haka sai ya da dutsen nan. Muka zo muka sha ruwa, ɗauki dutsen da hannu ɗaya kuma ya rufe rijiya. Saboda haka sai ya ce musu to me kuka gani, ina tambayar su. Qalat ihdahuma, ɗaya daga cikin sai ta ce, babban ce ko karama? Sai ta ce ya abati, ta ce ya baba istajiru, ka ɗauke shi wato abin nan, ka ɗauke shi abin nan kodago, ka ɗauke shi ya zama ma'aikaci, ya riƙa zuwa yana kiwo yana kaza da kaza da kaza, mun sai mu huta a gida. Sai ya tambaye su me suka ce?
إن خير من استاجرت القوي الأمين.
Saboda in kana so ka ɗauki lebura ya maka aiki baba, ka ɗauki alƙawi mai tsananin ƙarfi, amin, kuma amintacce wanda ba zai cuce ka ba, ba zai zalunce ka ba. Sai ya tambaye su ya ce wani ƙarfi ke da shi? Sai suka bashi labari me amanansa, me amincinsa. Sai ɗayan ta gaya mishi. To daga nan me ya ce?
قال إني أريد أن أنكحك إحدى ابنتي هاتين على أن تأجرني 8 حجج.
To daga nan sun ƙara mitin kuma da shi da ƴaƴansa ko, saboda haka yanzu ya fito kuma suna hira da bako, shi kan bai san abin da ake yi ba a can. Da zuwa sai ya ce masa inni uridu, ni ina nufin an unki hakan auren ma da ihdam da ta ɗaya daga cikin ƴaƴana, ga sunan ka zaɓi ɗaya daga ciki, amma da sharadin zaka mini kiwo shekara 8. Shekara 10 muke amma ban so in matsa maka, shekara 8 zaka yi mini. Mu ka'idar mu an zaka auri mata sai ka shekara 8 kana kiwo. Akwai mai iya kiwo shekara 8 a bashi mata a nan? Babu. A haba, shekara 8 kawai? Eh? A kaddara kowane shekara za a baka naira 1000. Shekara 8 naira dubu na naira 8,000. To za ka kawo 8,000 a baka budurwa? Sai ka ce ta yi tsada. To mu je.
فإن أتممت فمن عندك.
Sai ya ce in ka cika shekara suka kai 10, wannan gare ka ne, ban so in matsa ma.
وما أريد أن أشق عليك.
Sai ya ce ni ban so in matsa ma.
ستجدني إن شاء الله من الصالحين.
Sai ya ce da sannu za ka tadda ni in Allah da ina daga cikin masu haƙuri, wato zan yi haƙuri har in cika wannan shekaru ɗin.
قال ذلك بيني وبينك.
Sai ya ce to wannan fa tsakani na ne da kai.
أيما الأجلين قضيت فلا عدوان علي.
In na ga zan iya shekara 8 ne, to a 8 zan tsaya. In na ga ya kamata in ƙara, to na ga zan iya kawa shekara 10, sai in cika shekara 10. Saboda haka ko da in cika shekara 10 ko in tsaya shekara 8, duk wanda na ga na iya haka zan yi. Saboda haka kan zan tsaya 8 a ce na ce 10 ne, sai in na ga da hali ina iya ƙarawa. Saboda haka cikin biyu dai duk inda na tsaya, wato babu wani zalunci game da ni.
والله على ما نقول وكيل.
Allah shine shaida kuma akan abin da muke yi, ba sai mun nemi shaida daga wani wuri ba.
فلما قضى موسى الأجل.
Lokacin da Annabi Musa ya ƙara waɗannan wato shekarun gaba ɗaya, ko 8 ko 10, shikenan an ba shi matansa kuma yanzu.
وسار بأهله آنسا.
Shikenan yanzu daga nan Madayana zai dawo Masar kuma. Sai ya kama tafiya kuma da matansa. Tafiya
وسار بأهله آنس من جانب الطور نارا قال لأهلهم كثوا.
shi da yana zuwa cikin dare, anasa min janibin duri, akwai wani babban dutse dama da shi, babban dutse, sai ya hango hasken, sai hango wuta akan dutsen nan. Faqala li ahlihi, sai ya ga wa matansa in ku so, sai ya ce ku zauna a nan, ku zauna a nan. Kaga matar ɗaya ce, amma sai ya ce ku zauna a nan. Kenan ko matan da dabbobi ko kuma matan da ko zai yi kuma ta aihu, sai ya ce ku zauna a nan. Amma kamin ya zo fa, sai wato ya sa a ɗako sanda a bashi. Kamin ya fara kiwon kai tukun, sai ya sa a ɗako sanduna a bashi. Akwai sanduna na annabawa wajen Annabi Shu'aibu. To saboda haka da zuwa sai aka ɗauko sanda na annabawa sai aka bashi. An ce sandan Adam ne wanda ya sauko da shi nan duniya daga gidan aljanna, da shi yake kiwo. Sannan kuma da aka sallame shi ma da sandan ya tafi, saboda ya riƙa kulawa da dabbobinsa. To yana zuwa da sandan Anas kuma da dabbobinsa da matansa cikin dare, anasa min janibi turi naran, sai ya hango wuta wato ta sassan sa na dama, ga wani babban dutse kuma sai ya hango hasken wuta akan dutsen nan. Lokacin kuma sun bata hanya. Saboda haka yarsa yadda zai yi, sai ya ga matansa ya ce ku zauna a nan, ga hasken wuta can na gani, duk inda haka wuta da daddare ba a rasa mutum a wajen. Zan je la'alla su gwada mana hanya tunda mun bace, ko kuma in samu wuta mu zo mu hura don mu ji dumi, lokacin suna jin sanyi.
لعلي آتيكم منها بقبس أو أجد على النار هدى.
To kun ga mun ɗauko abin nan, mun kawo guideline ko don mu ga yadda abin zai tafi. To a nan shine Allah yake ga Annabi Musa, yake Allah yake ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam cewa wa hal ataka hadithu Musa, shin labarin Musa ko ya zo ma? Eh, idra anaran ko lokacin da ya ga wuta, fa qala li ahli, sai ya ga wa matansa, ya ga wa imra'atihi matansa, wa hiya bintu Shu'aib, tace yar Annabi Shu'aib. Waqtalafa, malamai sun yi saɓani ayyuhuma wacce ce daga cikin su ya aura, asugura aw kubra, shin karamar ce ko babba? Sai ya ce musu, sai ya ce wa matansa in kuthu, sai ya ce ku zauna a nan, inni anastu nara, ni na ga wuta. Na'am.
لعلي آتيكم منها بقبس.
Zan la'alla na je in zo muku da wani bantarma wato na wutan nan, wato in zo muku da wani bakin wuta don ku hura a nan ku ji dumi.
لو أجد على النار هدى.
Ko kuma in tadda wanda zai shirya da ni daga wajen wutan ne ya gwada min ga inda hanya yake, tunda mun bata hanya.
فلما أتيها
Shi kenan zuwa yake, matan suna nan can zaune da dabbobinsu suna can zaune. Zuwa kuma yake cikin duhun dare, dan haske da yake gani na dutsen nan ne kuma yake dan ganin gabansa. Falamma ataha, lokacin da ya zo wa ainihin wannan wutan,
نودي يا موسى.
sai ya ji kawai aka kira shi, sai ya ji kira kawai, bai ga mutum ba, bai ga kowa ba. Sai ya ji aka ce masa ya Musa. Na'am.
إني أنا ربك فاخلع نعليك إنك بالوادي المقدس طوى.
Sai Allah ya ce masa inni ana rabbuka, ni ne Ubangijinka. Inni ni ana rabbuka, lalle ni ne Ubangijinka. Faqla'na alayka, cire takalmanka. Kaji ba cikin dare yake zuwa kawai sai aka ce masa ya Musa, ni ne Ubangijinka, cire takalmanka. Da takalma a kafansa, takalma an ce na fatan mushen jaki ne, wanda shi yasa ya sa bai sani ba. Saboda haka bai kamata kuma Allah ya magana da mutum wanda jikinsa akwai najasa ba. Shi yasa Allah ya ce masa faqla'na alayka, cire takalmanka. Shikenan sai Annabi Musa ya cire takalma. Saboda me?
إنك بالوادي المقدس طوى.
Domin kai kana wani kwari ne wato ainihin mai tsarki, mai tsananin tsarki. Saboda haka ka cire takalmanka. Kuma wanda ke magana da kai ɗin nan Allah ne. Abin da yasa aka ce cire takalman saboda ga yadda takalman suke. Saboda haka a musulunci mutum bai cire takalmi sai waje uku. Domin takalmi kiwon lafiya ne. In kaga surukin ka ba za ka ce takalmi don ka tsuguna a gaban shi ba. In kaga surukin ka ba za ka ce takalmi ko wane ne, domin ka ce takalmi ka soke da kaya kaga ya cuce ka. Dalilin wa ka ce dalilin sa zai yi kana cirewa kuma ka yanke da kura. Sai a bar maganar cire takalmin kuma da ana kai Allah ya sauka. To Allah ya sauka, me yasa kace cire?
Zaman gaida sarki.
Annabi Musa Allah ya ce ya cire, kai kuma da kake cirewa wa ce ka cire? A ya za ce ba za cire takalmi ba? Yan izala irin wannan sabon addini ba girman iyaye ba cire babba takalmi, wa ce a cire? Ba ga Annabi Musa ya cire ba, Allah ya ce ya cire, kai wa ce ka cire? Ko? Saboda haka sai cire takalman nan nasa. Me ya faru?
وأنا اخترتك فاستمع لما يوحى.
Sai Allah ya ce masa ni na zaɓe ka a yau daga cikin mutanenka, fastami ilma yuha, ka saurara ka ji irin wahayi da zan ma. Ina tsaye kawai sai na jin Allah na masa magana, maganan sai na ji ta ko ina kawai. Sai kuma me?
إنني أنا الله لا إله إلا أنا فاعبدني وأقم الصلاة لذكري.
Allah, na'am. Sai ya ce masa innani ana Allah, lallai ni ne Allah, ni da nake magana da kai ni ne Allah, la ilaha illa ana, babu wanda za a bauta masa da gaskiya sai ni, fa abudni, ka bauta mana ni kadan inji Allah, wa aqimi salata, ka tsaya da sallah, li dhikri, saboda tunawa da ni. Na'am.
إن الساعة آتية أكاد أخفيها لتجزى كل نفس بما تسعى.
Sai ya ce masa inna sa'ata, haqiqa sa'ar alqiyama, atiyatun, mai zakuwa ce. Inna sa'ata atiyatun, haqiqa sa'ar alqiyama mai zuwa ce. Akadu, na kusa, uku fiya, in ɓoye ta, litujza kullu nafsin bima tas'a, domin a sakanta wa kowace rai game da abin da ta aikata. Na ce akwai wurare uku da abin da mustahabi ne a ce takalmi a musulunci, banda nan ba da a ce takalmi wani wuri. Idan za ka yi dawafi a Ka'aba, mustahabi ne ka ce takalmi. Idan za ka ci abinci, mustahabi ne ka ce takalmi. In za ka kwanta ka yi bacci, mustahabi ne ka ce takalmi. Bayan sun ba ce takalmi wani wuri. Sai in ka san wato wurin takalmin naka akwai kazanta, to dole ka cire don kar ka taka shimfiɗa. Kamar za ka shigo falon wani, ko za ka shigo ɗakin ka, ko inda kake sallah, ko inda ake zama, to in ka takalmi sai ka cire domin kar ka zo ka taka wajen ka sa najasa a wajen. Shi ma sai in ka san takalmin naka akwai najasa ciki. Na'am.
فلا يصدنك عنها من لا يؤمن بها واتبع هواه فتردى.
Sai Allah ya ce masa fala yasuddannaka an hamal la yu'minu biha, wanda bai imani da alkiyama ba kada ya kange ka, wato ya taushe ka gabarin yin imanin nan kai. Wata ba hawa ba bisan zuciyarsa fatar da tafi halaka, kai kare hana kan imani da Allah. Na'am.
وما تلك بيمينك يا موسى؟
Kun ga Allah magana fa yake da shi, shi ya tsaya kawai ina ta jin ana ta masa maganganu ne kawai. Da ce ta kama da ya zubar shi kenan sai a jin waɗannan maganganu. Shikenan sai Allah ya ce masa wa ma tilka bi yaminika ya Musa, menene a hannunka na dama ya kai Musa? Me a hannunsa? Sanda.
قال هي عصاي.
Sai ya ce Ubangiji sanda ta ce. Kaga Allah ya san sanda ne fa, amma yake tambaya ko menene a hannunka na dama ya kai Musa? Kama tambaye ka a ce menene a kanka, kaga hula ce. Me a hannunka, kaga agogo ne. Me a hannun naka kai yanzu, kaga alqur'ani. Allah ya san sanda ce a hannunsa amma yake tambayansa saboda akwai hikima cikin tambaya. Zai yi ga abu tare da kai amma hankalinka na wani wuri baya jikinsa. Ana so a karantar da kai wani abu game da shi, saboda haka bari a jawo hankalinka kuma akan abin. Menene a hannunka na dama ya kai Musa? Qala hiya asaya. Sai ya ce Ubangiji ai ita sanda ta ce. Bai ba da amsa ba. Me a hannunka na dama? Ubangiji sanda ta ce. Ba shikenan ba. Amma sai shiga yin waɗansu maganganu ko waɗanda Allah bai tambaye shi ba. Saboda me? Saboda ina jin daɗin magana da Allah. Bai so magana kan sanda Allah ya fara magana kun ji maganarsa shi shiru kawai tun daga farko har aka zo wa ma tilka biya minika ya Musa, menene a hannunka na dama ya kai Musa? Qala hiya asa. Ya ce Ubangiji ai ta sanda ta ce. Ya ba da ansa fa, ansa ya kammalo yadda ake so, amma ina jin daɗin magana da Allah bai so magana ta ƙare. Kaman gwamna na state ɗinku, kana talaka ya zo ya same ka zai wuce ina tuwa hakan nan, shikenan sai ya tsaya da motansa sai ya kira ka, ina dariya ina so ina hira da kai, ya sunanka? Ka ce sunana wane ne ma? Ce Suleiman. Sunanka Suleiman? Eh, yawa abin nan ba shikenan ba. Ce ai ni dan garin nan ne ma, ga anguwan mu can. Ko ga anguwan mu can, kuma ina da mata ɗaya har ma na aiku ko biyu ne. Kaga zan me? Saboda ina jin daɗin magana da gwamna, domin abin alfahari ne a wajensa. Domin bayan sun rabu kuma za a ce ai ya jima ina magana da Suleiman. Ina jin daɗin magana da Allah. Annabi Musa bai so magana ta ƙare, saboda haka yake ta ƙoƙarin jawo maganan don yayi nisa. Qala hiya asaya, Ubangiji ai ta sanda ta ce. Bai tsaya nan ba sai kuma ya ce me?
أتوكأ عليها وأهش بها على غنمي.
Yace wannan sanda Ubangiji ina kada ganye ga dabbobi na, in ganye suka zubo sai dabbobi na kuma su ci. Atawakkau alaiha, ina dogaro akan sandan, sanda nake kiwo in na gaji sai in kafa sanda a ƙasa kuma sai in zauna akai sai in huta. Allah ya tambaye shi wannan. Sai ya ce wa hushi biha ala ganami, nakan kada ganye ga dabbobi na su zubo sai dabbobin kuma su ci. Sai kuma me?
ولي فيها مآرب أخرى.
Sai ya ce Ubangiji ai ina da waɗansu bukatoci ma game da sandan, ina rataye guziri, ina kaza da shi, ina kaza da shi, ina kaza da shi.
Na'am.
قال ألقها يا موسى.
Sai Allah ya ce to kai jifa da sandan ya Musa. Ina maka amfani na sani, amma kai jifa da shi. Ka gani akwai hikima anan. Duk irin amfani da kake samun abu, in Allah ya ce ba kyau ka bari, to ka bari, shine zama lafiya gare ka. In kana ganin ba za ka samu wannan ba, sai Allah ya baka abin da bai kai shi ba kuma ya fi shi albarka. Kaga Annabi Musa bai ki ba, me yayi?
فألقها فإذا هي حية تسعى.
Shikenan, fa alqiha, sai ya jifa da sandan. Ina jifa da sandan kuma fa idha hiya hayyatun tas'a, sai ta zama katuwar macijiya. Tas'a tana tafiya da gaugawa irin na ƙananan macizai. Ga ta nan katuwa macijiya. An ce ma har ya juya zai gudu, Allah ya ce dawo. Annabi baya jin tsoro, dawo. Da ya dawo me ya faru?
قال خذها ولا تخف.
Allah ya ce to ai sandan ka ce, don kaga ta zama maciji kuma ka gudu, ko zahabi ta ka kama. Zai ji tsoro, aka ce wala takaf, kada ka ji tsoro. Shikenan sai bi sandan sai ya tafke ta wajen kanta. Shikenan sai ta dawo, macijiyan sai ya tafke, shikenan sai ta dawo sanda. To kaga
سنعيدها سيرتها الأولى.
sai Allah ya ce sanan idu hada saunan mu mai ta dawo sirata al'ula, dabi'a ta farko. Kana ganin ta maciji, je ka kama, kana kamawa za ta dawo sandar ta farko. To kaga akwai hikima anan, in Allah ya ce ayi abu, ko da kana ganin akwai wahala, kada ka damu, ci gaba da yi kawai, Allah zai hore maka. Sai ga kana yin abin cikin sauƙi. Wasu tana ganin kana shan wahala, amma kai baka ganin wahala. Haka addini yake. Addini ka kama, kada ka ji tsoro, ko da kana ganin akwai wato gumurtsi, akwai wahala ciki, kutsa, Allah zai hore maka. Sai kan abin na zuwa da sauƙi kawai. Ku dubi sandan nan fa, ya jefa ta zama maciji, har ya juya ya gudu, Allah ce dawo. Bai ta kuma ka kama, ya biya kama, sai gashi ta dawo sanda. Na'am.
واضمم يدك إلى جناحك.
Ya ce to ka ɗauki hannunka na dama kuma ka sa hamatanka na hagu.
تخرج بيضاء من غير سوء آية أخرى.
Za ka fidda hannun wato fara salmin gairu su in babu wani sofani a ciki, babu wani baki a ciki. Ayatan ukura, wannan wata aya ce kuma ta daban. Allah yana masa mai, yana masa wani orientation course, yana so zai tura shi aiki ne, yana masa wani course ne tukun yanzu, yana masa training. Kamar soja zaka tura shi yaki, kamar training na wata 6, ya tafi ya san yadda ake harba menene artillery ko ya san yadda ake yaki da makami da kyau, ya san yadda ake kwance bindiga a hada da yadda tactics na yaki. To Allah yana masa training ne don zai tura shi wani babban aiki. Sai kuma me?
لنريك من آياتنا الكبرى.
Annabi Musa da ya ɗauki hannunsa, shi kenan sai ya sa hamatansa na hagu. Sai Allah ya ce ya cire, sai ya cire. Cikin duhun daren nan da ya cire, wato sai haske wa an ce haskensa ya fi hasken rana. Da ya haka sai ya ga matansa can hasken ya dame ta, ga dabbobinsa, ya haka sai ya ga sai a wani fadama yake, ya ga wannan babban dutse ne, ya ga ba komai a wajen kawai daga shi sai Allah. Da ya sake mai da hannun kuma sai ya ga ba haske kuma. Sai Allah ya ce masa linuriyaka min ayatina al-kubra, ko mun yi haka ne don mu nuna ma wasu daga cikin ayoyinmu masu girma. Na'am.
اذهب إلى فرعون إنه طغى.
Sai Allah ya ce masa idhhab ila fir'auna innahu tagha, ka tafi wajen fir'auna kana manzo, innahu tagha, shi fir'auna ya yi shishigi, ya ce shi Allah ne, ya ce a bauta masa, ka je ka ce masa shi ba Allah ba ne. Na'am.
قال رب اشرح لي صدري.
To fir'auna a zamanin sa Allah ya bashi wani irin kaifin mulki, ya bashi mulki wanda yake yana tsoratar da mutane da mulkinsa, domin ya kashe jirajiran musulmi 12,000. Baya son ya ga musulmi suna addini kawai. Da ya ga ka sama sallah shikenan, da ya ga kana daga cikin kabilan Bani Isra'il masu addini, sai ya ƙoƙari sa a kashe ka. Saboda haka shi zai kuma yana fir'aunan nan wato ya ce shi Allah ne, ana bauta masa. Kuma ga Annabi Musa an turo sa ya zo wajen shi, ya zo ya masa wa'azi cewa shi ɗinnan ba Allah ba ne. Kuma ina bautar da Bani Isra'il, yana ba su aiki na leburanci. Kun san aikin leburanci toshe basirar mutum yake. To saboda haka sai Annabi Musa ya zo, da ya zo sai ina Allah ya turo shi ya ce masa ya zo ya ga Fir'auna cewa akwai abin bautawa wani gaskiya shine Allah, shi ɗin nan ba Allah ba ne. Kuma ya bashi Bani Isra'il da yake bautar da su ɗin nan ya tafi da su Sham. To da jin wannan magana Annabi Musa sai san akwai aiki babba a gabansa. Saboda haka sai ya tashi yana addu'a. Me ya ce?
قال رب اشرح لي صدري.
Sai ya ce Ubangiji wato ishrah li sadri, ka buɗe kirjina, ka cika kirjina da haƙuri. Wannan aiki yana buƙatar haƙuri, sai mai faɗin ƙirji, mai kuncin zuciya ba zai iya wannan aiki na da'awa na kiran mutane zuwa ga addinin Allah. Don surutun mutane da maganganunsu da sharrinsu kawai ya isa ya sa mutum ya bari. Sai kuma me?
ويسر لي أمري.
Ubangiji ka sauƙaƙe mani al'amari na ya Allah, duk inda na sa gaba ina ganin abubuwa cikin sauƙi ba wahala ciki.
واحلل عقدة من لساني.
Ubangiji har wato kulli da ke harshe naka warware shi. Akwai wani kulli a harshensa. Kun san ya zauna cikin gidan Fir'auna shekara 30. Lokacin Fir'auna ya ce duk wata mata da ta aihu musulma In ta haifi ɗa namiji a kawo shi a kashe, in mace ce a batta kar a kashe ta. Domin bokaye sun ce masa za a haifi wani musulmi, jariri musulmi zai zama sanadiyar rushewar mulkinsa. Ya ce to ba za a haife shi ba. Ta wannan hanya sai da ya sa aka kashe jirajiran musulmi 12,000. Kashe da aka haifi wanda yake tsoron kuma shi ya rene shi a gidansa. To lokacin da ake renon Musa a gidan Fir'auna, Fir'auna sai Allah ya sa mishi son jaririn kuma. Domin jariri kaga muta ana ko ba naka ba ne kana son shi. Saboda haka ya riƙe shi yana wasa da shi, yana zaune akan gado. To Fir'auna yana da dogon gemu, sai Annabi Musa ina nan jariri fa ya kama gemun da ya jijjiga, sai da Fir'auna ya faɗi da baya. Daga kan gadon ya faɗi. Sai ya ce ka, ya kira matansa, ya ce ya kira matansa Asiya, ya ce Asiya, wannan yaro nan da ake faɗa ne zan kashe shi. Kin ji yaro da ya kama mun gemu kaman katti suka kama ni, ni ban yarda ba zan kashe shi, wannan yaro shine wannan yaro. Allah ya sa mata son Musa kuma wannan matan. Shikenan sai ta ce masa wannan yaro.
وقالت امرأة فرعون قرة عين لي ولك لا تقتلوه.
Sai ta ce wannan ai san idan mu ne da kai, la taqtulu, kada ka kashe shi. Sai ta ce zan gwada maka don ka gane cewa yaro ne. Yace shi bai da ba, a kama takobi zai kashe shi kawai. Ya ne zai kashe shi ko sosai, to yana son ta. Sai ta ce kada ka kashe shi, wannan san idan mu ne da kai, tunda ban aihu da kai ba, kaga mu nike shi kamar dan mu. Saboda haka zan gwada maka ka gane cewa ba wannan yaron ba ne da kake tsoro, wannan ba shi ba ne. Zan kawo dabino a cikin ƙwarya, zan kawo garwashin wuta a cikin kasko, zan ajiye mu sake shi mu gani. Lokaci ina rarrafe, ya tafi ya je mu gani. In ya je ya sa hannunsa akan dabino nan ya ci, to ka kashe shi, na tabbata shi ne yaro. Amma in sa hannunsa a garwashin wuta, kaga wato ba shi ba ne. Dan mutum da hankalinsa ba zai sa hannunsa a wuta ba. Yace to ki kawo gani. Aka kawo, aka ajiye, ta kawo dabino, ta kawo garwashin wuta, sai aka sake shi. Ina tafiya, ina tafiya, sai nufi dabino nan. Ya tafi je zai sa hannu akan dabino, sai Jibril, mala'ika Jibril, sai ya buge hannunsa, sai ya je ya ɗauki garwashin wutan nan. Allah bai sa ya ƙone shi ba, sai ya sa a bakinsa. Ina sa a baki, sai ya ƙone shi kuma sai ya sake, sai ya kama kuka. Tace to ka gani yaro ne. Yace eh, ya ce eh haka ne, eh haka ne. Yace eh haka ne. To wannan ta sa idan yana magana ba a fahimtar sa ba sosai. Shine yake cewa wahalul uqdatan min lisani, kulli da ke cikin harshe na Allah ka warware, in na yi magana wato su fahimci magana ta daren daɗan, in na yi magana a gane ta da kyau.
يفقه قولي.
Na'am.
واجعل لي وزيرا من أهلي.
Sai ce to Ubangiji, wannan aiki ina buƙatar taimako, waje alli waziran, ka sanya mini wani mai taimako min ahali, amma daga cikin dangi na fa. Kaga kowa ya samu arziki wa yake tunawa tukuna? Danginsa. Kar ka yi arziki uwanka na cikin wahala, ubanka na cikin wahala, yanka tana cikin wahala, matanka na cikin wahala, ƴaƴanka na cikin wahala, ƴan uwanka na cikin wahala, ga ka da arziki kai kaɗai kake jin daɗi, arzikinka ba albarka a cikin wahalan banza kake yi. Dole mutumin kirki in ya samu arziki sai ya kalli baya tukun, ya kalli ƴan uwansa, ya kalli addinin Allah, ya kalli ƴan uwansa musulmi, haka ake yi. To saboda haka sai ya juya kuma ya ce Ubangiji ka sanya mini mai taimako min ahali, daga cikin dangina. Wa za a bani?
هارون أخي.
Sai ya ce Ubangiji kuma in ka tashi bani mai taimakon, ka bani Haruna dan uwana, shi ma ka bashi annabta, shi ma ka bashi manzanci, ya zama annabi kuma rasulullahi kamana.
أشدد به أزري.
Ubangiji ka karfa kashin bayana tare da shi, ka ƙarfafa ni tare da shi, domin mai kira zuwa ga addini in shi ɗaya ne, wato irin hamasa da yake ji, wato ƙarfi da yake ji, ba zai kai kamar su biyu ko su uku ko suna da yawa ba. Na'am.
وأشركه في أمري.
Kuma ka haɗa cikin al'amari na, ka bashi annabta, ka bashi manzanci shi ma.
كي نسبحك كثيرا.
Domin mu tsarkake ka da yawa, in ji Allah, in ji Annabi Musa.
ونذكرك كثيرا.
Kuma mu ambace ka ambato mai yawa.
إنك كنت بنا بصيرا.
Ubangiji kai ka zan mai gani ne game da mu.
قال قد أوتيت سؤلك يا موسى.
Yana gama wannan addu'a sai Allah ya ce masa duk abin da ka roƙa an baka. Kala sai Allah ya ce masa qad uti tas'ulaka ya Musa, haƙiƙa an baka duk abin da ka roƙa ya kai Musa. Na'am.
ولقد مننا عليك مرة أخرى.
Sai ya ce masa wala qad haqiqa mannanna alayka, mun ma wata baiwa ma ai maratan ukura, wata a wani lokaci ta daban. Bayan wannan abin da kake roƙo din ma ai mun maka wani baiwa ma da yafi wannan a wani lokaci na daban. A wani lokaci kenan?
إذا أوحينا إلى أمك ما يوحى.
Lokacin da muka yi wahayi zuwa ga uwarka ma yuha, abin da muka yi wahayi, wato muka mata wahayi lokacin da ta haife ka, tana tsoro kada a kashe ka, dan Fir'auna ya sa masu bincike suna zaga gida, kowace gida, kowane gida sun san adadin mata da ke gidan masu ciki. Kuma kullum ana zuwa a tambaye ki cikin ki wata nawa, wata kaza ne, wata nawa da ke tsammanin aihuwa, watan kaza ne. Akwai masu dubawa, da ta aihu sai a zuwa ce to wance ta aihu, in namiji ne sai a je a kashe. To Annabi Musa sai jatumarsa ta haife shi, da ta haife shi tana tsoro kada a kashe shi, Allah sai mata wahayi na ilhama.
وأوحينا إلى أم موسى أن أرضعيه.
Allah ya ce mata wato an wahayi sai muka yi wahayi ga uwar Musa, Allah ya ce ki shayar da shi nono.
In kuma kin ji tsoro,
فإذا خفت عليه فألقيه في اليم.
in kin ji tsoron kina ganin za a zo a kashe shi, to ki samu akwati. In kin samu akwati ki sa shi ciki, ki ɗauka ki je ki jefa cikin kogi.
ولا تخافي ولا تحزني.
Kada ki ji tsoro kuma kada ki yi bakin ciki.
إنا رادوه إليك وجاعلوه من المرسلين.
Mu da Allah ya ce kar ki ji tsoro, inna radduhu ilayki, mu masu dawo da shi ne zuwa gare ki, za mu dawo miki da danki. Wa ja'iluhu minal mursalin, da mun sanya shi daga cikin manzannin Allah. Saboda haka Annabi Musa a nan sai Allah yana ga masa cewa ai da can ma mun wajata maka wahayi da muka
أن اقذفيه في التابوت
wato cewa ki ɗauke shi ki sa cikin akwati,
فقذفيه في اليم فليلقه اليم بالساحل يأخذه عدو لي وعدو له.
ki ɗauki akwatin kuma ki jefa cikin kogi ne. Shikenan ta ɗauke ta jefa cikin ainihin abin nan a cikin kogin ne. Wato ya ku zo adu li wa adu la, maƙiyina da kuma maƙiyinsa da ya zo ya kama shi, da zo ya ɗauke shi, ya je kuma ya rene shi. Na'am.
وألقيت عليك محبة مني.
Shikenan wa alqaitu alayka muhabbatan minni, sai muka jefa wata soyayya wata soyayya kuma daga gare ni, inji Allah. Wato ta ɗauke shi ta sa cikin akwati, ta ɗauki akwati sai ta sa cikin kogin Nil. Akwatin kogin kuma wato yana bin ta kofan Fir'auna. Akwati na shigewa sai Fir'auna ya ce wancan fa, aka ce ba san ko me ba, a je a kamo. Aka tafi aka je aka kamo akwatin nan. Aka zo a buɗe shi kenan sai ga yaro a ciki, ina tsotson nono a hannunsa, wannan a babban yatsansa, ina a bakinsa nono yake sha. Ana buɗewa kowa kuma ya zo ga jaririnsa Allah ya sa masa son shi, kowa ya zo ga jaririnsa Allah ya sa masa son shi. Shine Allah ke cewa alqaitu alayka mahabbatan, muka jefa ma soyayya minni daga gare ni, inji Allah. Kowa ya zo ya ganka sai kuma ina son ka, saboda kar ka ji tsoro. Na'am.
ولتصنع على عيني.
Mun yi haka ne domin a tsare ka ala ani a bisa maganata, inji Allah.
إذ تمشي أختك فتقول هل أدلكم على من يكفله.
Ita ta mishi uktuka sanda yar uwanka take tafiya ko wato ita ana kiranta Maryam kenan, lita arifa khabarka, don ta san labarinka. Fata qulu tana cewa hal adullukum ala man yakfuluhu, shin bana shirye da ku ba ga wanda zai rene shi? To yanzu an riga an buɗe akwatin an ga jariri ne a ciki, kowa ya zo ya gan shi kuma sai je yana son sa. Fir'auna ya ce a kashe shi fa, shi bai yarda da wannan yaro ba. Matan su ce a'a a bar shi, wannan ba shi ba ne, saboda haka ne zan rene shi ma. Aka rene shi cikin gidan Fir'auna. Kun ga abin da yake tsoro gashi na shi yake rene su ma da hannunsa. To kuma a bashi kowa ta zo a ba abin ana neman mai renonsa, mai bashi nono, sai a kira wannan mata ta zo ta bashi nono ki karɓa, a kira wannan ta bashi nono ki karɓa, a kira wannan ta bashi nono ki karɓa. To lokacin da uwan ta sashi a cikin akwati, ta sashi a cikin kogin Nil ɗin nan, akwai yansa ana kiranta Maryam, ita ce to ki bi kafansa domin ki je ki ga halin da yake ciki. Ta samu gashi an kama shi har ma ana neman zai rene shi maimakon a kashe shi.
وقالت لأخته قصيه.
Yawa shine wannan. To ka gani daga nan sai ta maza maza kuma ta dawo gida, sai tana gaya wa uwan, ta ce ai ana neman mai shayar da shi, maimakon a kashe shi ma kuma Allah ya sa musu son sa ne. Matan Fir'auna Asiya ita ta riƙe shi. Saboda haka kowace mata yanzu ta zo ta bashi nono ki karɓa, ta bashi nono ki karɓa. Ni sai nace musu zan je in kira muku wata mata mai tsafta, saboda tsaftanta an ba ta bashi nonon ta wata kila zai sha. To saboda haka aka zo aka gaya mata, da zuwa shikenan ta ce da bashi nono sai ya karɓa yana sha. Sai ce to ke uwarsa ce ko? Ta ce a ai ka gani mai tsafta ce shi yasa. Ya ce eh shikenan. Na'am.
فرجعناك إلى أمك كي تقر عينها ولا تحزن.
Faradadnaka sai muka dawo da kai ila ummika zuwa ga jatumarka kai ta karra ainihin hadon idon ta ya nutsu, wato hankalin ta ya kwanta, wala ta zan kada ta yi bakin ciki.
وقتلت نفسا فنجيناك من الغم وفتناك فتونا.
Sai ya ce waƙa ta nafsan, ka taba kashe rai ma da can ai, fanajjanaka sai muka tsirtar da kai min algamin daga bakin ciki, wa fattannaka futuna, mun jarraba ka jarrabawa iri iri ya Musa, saboda haka kada ka ji tsoro yanzu. Bayan
ولبثت سنين في أهل مدين.
kuma ka zauna shekaru da dama cikin mutanen Madayana.
ثم جئت على قدر يا موسى.
Kuma ji ta sannan sai ka dawo alaƙa da bisa ga iko na ya kai Musa.
صدق الله العظيم.
الله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Tambayoyi na farko daga wanda bai rubuto sunan shi ba. Ya ce tambaya na farko zuwa ga malam shine menene hukuncin matan da take magana da mijin wani ba nata ba?
To wannan mata mai magana da wajen wani ba nata ba fasika ce. Don mata haka kurun kurun ta kama mijin wani da magana, na ruwanta da mijin wani.
Tambayar sa na biyu ya ce menene
Kuma kowace kalma ta yi da shi sai an rubuta mata zunubi, don ba mijinta ba ne.
Tambayar sa na biyu ce, menene hukuncin matar da mijinta ya hana ta zuwa rafi ta ɗibo ruwa amma ta ce sai ta tafi?
A to ba ɗiban ruwan za ta je kenan ba, abin da zai kai ta ba. Shi ne ka gani. Wannan ta nuna cewa ba zaman addini, ba zaman aure take ba. Ba tana zaman addini ba, tana zaman son zuciyarta ne. Mijinta ya ajiye ta, ya ce zai kawo mata ruwa, ta ki, sai ta je da kanta. Ba ɗiban ruwan zai kai ta ba. Allah ya sauka.
Tambayar sa na uku ya ce, menene hukuncin matar da ke zagin mijinta?
A'a. To ko mijin shi ma yana zaginta ne? Eh, domin ka san ai ba mata ne kullum sai ta laifi ba ko? Maza ma suna da shi. Ka ga wasu ta zagin uwan matansa. Ta zagin uwan, an ce ko ba kyau. Saboda haka laifin matan take zagin mijinta, to wannan in bata tuba Allah zai kona ta. Allah kuma shi kiyaye mu.
Sai kuma tambaya daga Lami Abdullahi Loko zuwa ga malam. Ta ce tambaya na ɗaya shine akan susa. Na ji an ce susa, in kai susa sau ɗaya lokaci kana cikin sallah ba komai, in kai sau biyu za ka yi ba'adi, in kuma kai sau uku sallan ka ya ɓaci. To idan wannan susa ya zama susan na cuta ne kamar ciwo haka?
Kamar kazuwa da daɗin susa ko? Da haka ya ɓata sallah.
Sai tambayar ta na biyu ta ce mace ne take yin azumi sai ya rage minti 3 a sha ruwa sai ta ga haila, me ya kamata ta yi?
Sai ta sha ruwa kuma ta rama wannan azumi ya wuce. Ta saura minti 3.
Sai tambaya daga Malama Zainab Muhammad Loko zuwa ga malam.
Allah zai bata lada.
Ta ce tambaya na shine ya halatta mutum ya sayi abinci a wurin karuwa?
Eh, har ma wurin ɗadau da ya halatta ya ci. Ba abinci ne ba? Sai dai ba sai irin abincin ba kuma. Shi ne ka san tsayen mutane, ya halatta mutum sai abinci a wurin karuwa. Inda abinci wanda ake tuka shi wannan ya halatta.
Sai tambayar ta na biyu ta ce shin menene hukuncin namijin da ke da alƙur'ani a gida amma baya son karantawa, har ma matarsa ta yi mashi magana ya ƙi karanta, har ta nuna baƙin cikinta game da haka, to me ya kamata ta yi?
Ayya. Allah sau. To wannan mutum ya sanya alkur'ani a bayansa kenan. Ya yi sarai. Harkan duniya ne, wai ba kuɗi, kuɗi yake ne. Wataƙila bai iya bare ko? Wato kaga ya mai da alkur'ani bayansa kenan. An ce man ja'ala alqur'ana wara'ahu saqahu ila an-nar. Wanda ya sanya alqur'ani a bayansa, alqur'ani zai kora shi zuwa jahannama. Wa man ja'ala alqur'ana amamahu qadahu ila janna. Wanda ya sanya alqur'ani a gabansa zai masa jagora zuwa gidan aljanna. Saboda haka ba asara a wajen musulmi ya ga alqur'ani ya iya karantawa kullum bai karanta alqur'ani ba, asara ya tsaya a nan. Na'am.
Sai tambaya daga hannun Abubakar Baba, ya ce kamar mutum ne mai arziki haka, yana da dukiya sosai, sai tafiya ta kama shi, daga cikin tafiyar nan kuma sai guzurin shi ya kare, bai da kuɗi, ya halatta a bashi zakka?
Ƙwarai, ya halatta ba shi zakka.
Tambayarsa na biyu ce ina son malamin mun tuni da du'a'i na wanda Annabi Zakari ya yi na neman ɗa.
Oh, ya ce rabbi habli min ladunka dhurriyatan tayyibatan innaka sami'ud du'a. Allah ya ba mu zuri'a mai albarka.
Sai kuma yana cewa ni mafitauci ne, ina zuwa gari gari neman abinci, ina son malam ya taimaka mini da wata addu'a wanda Allah zai bani falala idan na tashi tafiya.
اللهم ربنا أنزل علينا مائدة من السماء تكون لنا عيدا لأولنا وآخرنا وآية منك وارزقنا وأنت خير الرازقين. آية هذا شيء شكرا شكرا آية هذا شيء.
In ba ya samu arzikin bai taimaka wa musulunci ba, in ya kuma ya kafa ba'adin.
Eh in ya samu arziki kuma ya taimaka wa musulunci ba, Allah ya ƙwace. Eh mana. Amma ya kafar min ba'da minkum ko fa inni u'adhibu azaban la u'adhibu ahadan min al'alamin. In Allah ya baka arziki, arzikin ne ya zama wato makamin sabon Allah a wajenka. Zaka taimaka ga an saba wa Allah, za a saba wa Allah kana gani baka yi magana ba, sai Allah ya ƙwace abin. Kana gani kaɗan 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 ka kama tafiya kenan ba. Allah shi kiyaye.
To sai kuma tambaya daga wani wanda bai rubuta sunan shi ba, ya ce mutum ne ya yi suhur da asuba kafin alfijir ya fito sai ya yi sha'awar matansa kuma ya jima'i da ita, yaya wannan azumin nashi?
Ya yi kyau, ba wani saba azumin sa, kace kamin alfijir shine.
Sai ce dangane da maganar sadaka.
Ko da ya waye gari da janaba sai ya wanka, sai ya wanka kawai. Ko za ka hana shi ne? Shine.
Tambaya ta biyu ce dangane da maganar sadalu ko kabalu, wani hadisi ne ya nuna annabi ya yi sadalu ko kabalu?
Akwai hadisi mana shi a duba cikin Nailul Awtar ba na Imam Shaukani, juz'i na 2 shafi na 200. Qabla sadalu duk ɗaya ne.
Annabi ya yi qablu, annabi ya yi sadr sallallahu alaihi wasallam.
Sai kuma tambayarsa na uku ya ce mutum ne ya taras ana sallar tarawih, to an tsere masa da wasu rako'o'i, zai rama su ne ko kuwa?
Abu zai yi isha kuma yayi ba, da zuwa zai yi isha tukun aiko, sannan sai waɗannan rakawoyin, sannan kuma sai ya shafa'i da wuturi.
Malam, wasu suna yin tawili su zama sai sun ga an kusa gama za su fallallabo su zo su yi. Sai ina kawai sai dawa.
Sirri ke ko?
Aha.
Allah ya sauka. Mutum zai bar sallar isha bai yi ba, ya je na tawili bai yi abin nan.
A zai bari sai an kusa gama aishan din za su na ya zo ya yi isha kawai ko shafa yi da wasu ya bi shi kenan.
Idan
To Allah ya sauka. To mu je.
Tambayarsa na huɗu ya ce game da limanci. Ya ce mutum ne ya zo gari bakunta, sai mutanen garin suka ga ya fi su fahimta kuma ya kamata su ba shi limanci, sai suka gabatar da shi ya musu sallah. Ya muhimmancin wannan?
To an dai kuma amince masa ba shikenan ba. In kuma kuka in ba ku yi sa'a ba ku katon dan shi'a ya faɗo kuma ai shikenan. Ya fara zagin mutanen Makka. Kun san tsayen yan shi'a kenan. Fara zagin sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Dan shi'a da shekara zai shekara 10 da ku yana shi'a yana sharri, ku ba ku sani ba. Don suna da wata aqida tuqiyya. Duk sai ya gama aka ku cikin shi'a gaba ɗaya kun zama yan shi'a kawai, sai ku waye gari aqidan ku ya saba da na musulmi. Sai ta gyara Iran. Ina gyara Ayatollah, ina ce kaza da kaza, ana sukan Makka. Da kaji an sama sukan Makka, an sama sukan ainihin wato sahabban Annabi, sai kuma da hankali da wannan mutum.
Sai tambaya daga Musa Baba Ahmad, number 1 College Christian Makurdi. Ya ce mutum ne ya musulunta a cikin azumi, amma azumi ya kai kwana 6. Shin wai zai rama azumin na kwana 6 ne ko kuma zai kafara ne?
A'a, ya zai rama? Kenan zai tarama azuma da ya ta yi cikin kafirci. Al-islam ya jibu ma qablahu. Saboda haka daga nan dai wanda ya musulunta a nan zai kame baki har zuwa yamma, ya yi sallan azhar da asar kuma ya ci gaba da rabo shi kenan.
Tambayar sa na biyu ce mutum ne ke da ciwon sanyi, yana ganin abu kamar mugunya a wandonsa, duk lokacin da ya zo yin sallah sai ya ga wandonsa ya ɓaci. Shin yaya sallansa yake?
Allah ya sauka, ko yana zuba.